Tambaya ta farko, wani littafi ne wanda aka wallafa cikin harshen Hausa, aka sa masa suna Ƙuri'ar Annabawa, daga shugabanmu Nabiyullahi Daniyalu alaihi salam, kuma wanda za a yi amfani da shi ko za a yi amfani da ita ɗaya bayan ɗaya, wato littafi da na duba. Don wata yar uwa ta aiko cewa da Allah in duba yana da amfani ko baya da amfani. Baya da wani amfani ko na sisin kwabo. Kalairai ne a ciki da aka wa Allah, aka wa manzon Allah. Kowane annabi an ba shi wani sahabi ko wani aro ko kibiya wanda wai za ka rinse idan ka sai ka Tanko duk shafin da ka Tanko, to sahamin Annabi Dauda, sai ka buɗe ka ga me yake ciki. Sahamin Annabi Yusuf, idan hannunka ya faɗa kan sahamin Annabi Yusuf, sai ka bincika ka ga me ya aka yi. Wani mutum ya kaso kurmi a Kano ya buga shi, duk kare ne a cikin ma'amdu Allah bi amin sultan. Dan babu yanda za a yi mutum ya iya sanin gaibin abin da zai faru gobe ko jibi sai Allah madaukakin sarki. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu ghaib wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, inna Allah alimun khabir. Saboda haka lalle a kiyaye irin waɗannan littattafan, ba su da wani amfani. Mai tambaya ta biyu, wata baiwar Allah ce take cewa a taimaka mata da addu'a domin suna ta fama zuwa kotu a kan rabon gado, da alama mijinta ne ya rasu ko mahaifinta, kuma suna ta zuwa kotu su su dawo har yanzu an raba gadon su. Suna taimaka miki da addu'a Allah ya sanya imani a cikin zuciyar alƙalin ya raba musu huta, domin ba a son a yi jinkirin rabon gado in ba wata matsala ta faru ba, kamar matsalar cewa kila ya zanto cikin matan da mamaci ya bari akwai mai juna biyu, ana zuwa ga me za ta haifa, ko kuma ya kasance cewa akwai bashi a kanshi na mutane, ko shi ma akwai bashin da yake da shi a wurin waɗansu mutane, ana ƙoƙarin a harhaɗo kawunan kuɗaɗen da yake bi, ko kuma shi a harhaɗa wanda yake bi. Wannan da kyau ke sa a yi jinkiri, amma in banda wannan kuskure ne abin da waɗansu alƙalai suke na rashin raba gado su ta wahalar da mutane. Allah ya tsare. Mai wannan kuma yana tambaya ne kan tawassuli, ya kawo aya, to yadda ya rubuta kenan, ba wai da aya take ba. Shi ya ce ittabi'u sabila man anaba ilayya, ayar kuma wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, cikin suratul Luqman. Gurgudan abin da ya fahimta cikin wannan ayar tana nuna halaccin yin tawassuli da waɗansu bayan Allah, waɗansu salihai, waɗansu waliyai. Ka ce ya Allah ka bani kaza dan wali wani, ko albarkacin shehi wani, ko albarkacin wani cikin waɗansu salihan bayi na yanzu ko waɗanda suka mutu. To amma ayar ba haka take nuna ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa gare ni. Ma'ana irin yadda ya koma zuwa gare ni, kai ma ka dawo zuwa gare ni. Irin yadda ya kaɗaita ni da ibada, kai ma ka ɗayanta ni da ibada. Irin yadda ya bi umarni na, kai ma ka bi umarni na. Irin yadda ya hannu daga abin da na hana shi, kai ma ka hannu daga abin da na hana shi. Wannan shine fassarar ta fi sabilillah wanda babu wani magudi a ciki. Amma ba za a kafa hujja da ita ba wajen cewa wannan na nufin ga wani shehi ya bi Allah, kai kuma ka bi shehi. Irin yadda ya bi Allah, kai ma sai ka bi Allah. Irin yadda ya bi manzon Allah, kai ma sai ka bi manzon Allah. Irin yadda ya so manzon Allah, kai ma ka so manzon Allah. Amma ba wai kai ka so shi ya so manzon Allah ba, kai ka roƙe shi shi ya roƙi Allah ba, kai ka bi shi ya biyayya ga Allah ba. A kai ma za ka so Allah, za ka so manzon Allah, za ka biyayya ga Allah, za ka roƙi Allah. Wannan shi ne ka'ida ta koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar tawassuli cewa mun samu maganar tawassuli, wato tawassuli ana yi ne da ɗaya daga cikin al'amura guda huɗu. Ko mutum ya yi tawassuli da imaninsa, ya halatta ka yi tawassuli da imaninka, ka ce ya Allah dai imani na da kai, dai imani na da littafin da ka saukar shine alqur'ani, dai imani na da annabawanka da ka turo mubashirin wa munzirin, ka biya mun buƙata kaza, ka tsare ni daga abu iri kaza, ka ni'imta ni da kaza. Wannan tawassuli ne da imani. Hujjar wannan cikin suratu Ali Imran: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Wato ayar abin da suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, mun ji wani mai kira wanda yake kira zuwa ga imani, shine annabin da ka turo mana, an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da ubangijin ku ya ku mutane, fa amanna, dan haka sai muka yi imani din. To a sanadiyyar imanin nan faghfir lana dhunubana, Gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kankare mana wato ainihin kurakuranmu, wa tawaffana ma al-abrar, samu ko ka karɓi rayuwar mu tare da al-abrar, bayin ka masu da'a a gare ka. Kaga a nan tawassuli ne da imanin su, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana. Da suka yi imani sai suka yi tawassuli da imani. Na biyu, yin tawassuli da sunan Allah ko sifarsa. Ubangiji ta ala ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Ubangiji ta ala yana da sunaye mafiya kyawu, ko roƙe shi da su. Ka ce ya Allah dan sunanka ar-Rahman kai mun rahama, ya Allah dan sunanka al-Ghafur kai mun gafara, ya Allah dan sunanka al-Hakim, dan sunanka al-Alim. Kowane suna cikin sunayen Allah ya halatta kai tawakkuli da shi, ko kai a haɗe, ya Ubangiji dan sunayenka mafiya kyawu, sifofinka mafiya kamala, domin waɗannan sunayen naka masu tsarki kai mun abu kaza, kai mun abu kaza. Kuma ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ya ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghayb indak. Wannan hadisi ya dace da wannan aya ta walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, da Allah yake ku roƙe shi da su, sai manzon Allah yayi a aikace, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, ina mai yin tawassuli da dukkan sunan da yake naka ne don biyan bukatarka. Tawassuli na uku shine kai tawassuli da aikinka na da'a, jihadi, biyayya ga iyaye, taimaka ma gajiyayyu, in har waɗannan ɗan ɗabi'unka ne, taimaka wa gajiyayyu, taimaka wa marasa lafiya, jin kan marayu, in duk wannan na cikin halayenka ya halatta kai tawassuli da su. Manzon Allah ya nuna haka cikin hadisin mutane guda uku da kogon dutse ya rufe da su. Ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da gujewa zina da yayi, ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da biyayya da yawa mahaifansa, ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da rikon amanarsa. Suka roƙi Allah, kowa ya roƙi Allah da wannan abin yayi tawassuli da shi. Manzo Allah ce sai dutse ya buɗe, suka zo suka fito suka fito. Wannan hadisi yana nan a kusa ma Imam Nawawi ya kai cikin Riyadus Salihin. Tawassuli na huɗu shine sai kai tawassuli da addu'ar wani bawa na gari. Kaga idan an ce addu'ar wani bawa na gari, yana raye kenan. Sahabbai sun kasance suna tawassuli da addu'ar manzon Allah lokacin rayuwarsa, kamar da wani sahabi ya shigo manzon Allah na hudubar juma'a ya yanke shi, ya ba shi labarin ruwan sama cewa ya yanke, ga wahala ana cikin, dabbobi na mutuwa, abinci yayi kaɗan. Manzo Allah ya ɗaga hannu, kafin ya sauke hannunsa sai ga girgije, kafin ya gama hutuba sai ruwan sama ya sauka, har mako guda ruwa yana sauka. Da wata juma'a ta dawo kuma sai ga wani ya shigo. Waɗansu malamai ko suka nuna wancan na farko ne, waɗansu malamai suka nuna wani mutum ne na biyu. Yace manzo Allah ruwa yayi yawa, gidaje suna rushewa, ana ta rusau. Manzo Allah ya ɗaga hannu sai Allahumma hawalaina la alaina, ya Ubangiji a kai gefen mu kuma banda mu. Dan da nan sai gari ya wace, ruwa kuma ya tsaya. To kaga nan tawassuli da addu'ar salihin bawa ke in ko salaha ne, ai ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya bar duniya, tunda ba a tawassuli da gangan jikinsa, sai Umar dan Khattab ya jagoranci mutane suka tafi wajen Abbas baffan annabi, kamar yadda riwaya ta nuna cikin Bukhari. Suka yi tawassuli da addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib. Umar dan Khattab kansa yake cewa ya Ubangiji, muna roƙonka da mu yi tawassuli da annabinka lokacin yana da rai, yanzu ko da baya da rai gashi za mu yi tawassuli da baffan annabinka. Abbas yi addu'a, Abbas yi addu'a, suna cewa amin, Allah ya saka musu da ruwa. Inda a ce da gangan jikin annabi ake yin tawassuli kawai, a ce Allah saukar da ruwa dan annabi, to ai annabi ba kamar mu ba ne ba, ba bambanci lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa. Domin Ubangiji ta'ala ya haramta wa kasa cin naman annabawa. Kowane annabi inda za a buɗe cikin kabarinsa za a same shi kamar ranar da aka binne shi. Kasa ba za ta ci namansa, saboda haka gangan jikinsa bai lalace ba, tsararre ne sallallahu alaihi wasallam. Inda ana tawassuli da zatin sa ne da sai su yi, amma Umar bai tawassuli da zatin annabi, sai tawassuli da addu'arsa a lokacin rayuwarsa. Da yake yanzu baya cikin halin rayuwa, baya yi wa yin tawassuli da addu'ar, za ka yi tawassuli da addu'ar wa babbansa.
Shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Wannan shine abin da yake rangada ɗau a fili cikin Sahih Bukhari. Banda waɗannan nau'ukan tawassuli, duk wani tawassuli da za ka yi to sunansa biɗa. Ka ce ya Allah dan Annabi Musa, ya Allah dan Annabi Isa, ya Allah dan mala'ika Jibrilu, ya Allah dan ɗakin Ka'aba, duk wannan biɗa ne. Ya Allah dan Annabi Muhammad, ko ka ce dan albarkacin Annabi Muhammad, duk biɗa ne. Ba wai annabin baya da albarka ba ne, shine ma yafi kowa albarka. Dan lokacin rayuwarsa idan yayi aski, sahabbai wa wasan sumar da aka aske daga kan manzon Allah su zan su mata mai albarka. Ruwa idan ya rage, manzon Allah wa wato ake wa zai sha. Kai ruwan alwalarsa ya kai matsayin da ba a zubarwa, wani lokacin sai su tara masa a cikin daro ko kwano ko roba ko wata kwantena yayi alwalan a ciki, da a yawa wasan sanya wannan ruwan alwala saboda ya taɓa jiki mai albarka. Kaga a nan babu shakka dangane da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan kace ya Allah dan albarkacin annabi, albarkacin annabi ai nashi ne shi annabin, ko da ba ɗauko albarkacin ka ba baka albarkarsa da za ta nasu zuwa gare ka in ka bi sunnarsa, sai ka samu lada na kayi aiki irin aikin annabi. Amma ba albarkarsa da take shafi addu'arsa wani aikinsa kace kai kuma a baka wannan ba. Da haka ya kamata mutane su gane wannan. Dai idan kace ba a yi wannan sai a ce ka gan su ba ma sa san annabi. Mu ko mun tabbatar cewa Ahlus sunna su suka fi kowa ƙaunar annabi a duniya. Dan Ahlus sunna ne suke karanta hadisin annabi, motsi ka dan qala rasulullahi sai ka sani. To amma in ba Ahlus sunna ba ko sai da karanta wani littafi na mafarki, littafin karamar wani wali, a yi shafi biyar ba an ga sunan manzon Allah. Mu ko motsi kaɗan bini bini qala rasulullahi, bini bini an Abi Hurairah qala rasulullahi. Ko ya ga ya annabi. Da haka ya dan uwa ya kamata ka fahimci wannan, dai a cikin bayanin sa ya nuna yana son ya fahimta. Kuma da Allah duk wanda zai rubuto tambaya wanda akwai ayar alqur'ani a ciki, ko bai haddace ta ba ko ya haddace ta bai iya rubutun ta ba, dan Allah ya buɗe qur'ani ya duba ya rubuta ta ya kwafo ta, a madadin ya rubuta da ta ya kuskure kuma ya da'awar cewa ayar alqur'ani. Na saba mutane a Kano, duk wanda ya tambaya inda ya rubuta ayar qur'ani ba dai ba na ansa, sai zan zo da a gare shi. In yana son ya rubuto ayar qur'ani wanda zan ansa, to sai ya rubuto da daidai, wato mahaddaci ne shi ya saba ko ba mahaddaci ba ne ya buɗe ya kwafo. Amma kawai ka rubuto wani larabcin ka ce qala Allah ta'ala, zan ce a babu wannan a cikin alqur'ani, sai in ajiye. Tambaya ta ƙarshe, hukuncin cin naman kare shin halal ne ko haramun? Kuma me kawo me da naman kare ko kuma? Naman kare haramun ne, haramun ne. Baya cikin manzon Allah ce dukkan abin da ke zi maslabin min as-sayri wa zi nabin min as-siba haram. Duk abin da yake da fikoki da yake farauta da su, kaman kare, kaman damusa, ba suna da fikoki hakoran nan yake masu ƙarfi kaman kura da suke farauta da su ba, to duk abin da yake da wannan haramun ne cin namansa, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kan mamaki ma ce wai ana tambaya kare ya halatta ko bai halatta. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kawai wannan tambayar za ku so gobe, wai tambaya game da wata takarda da take cewa wa dangane da menene 11 September, cewa mu'jiza ce da Alqur'ani, abin da ya faru na 11 September. Wannan ko gobe. Wannan kuma wani yanzu kun ji aka nuna muku ana sayar da shi a kasuwa cikin kayan gwanjo, amma da sunan Allah karara a ciki, wanda ya kamata a nisance wurin wannan bakin za a ga alif lallan haƙuri, ina jin kamara ba za ta iya ɗauka ba, amma duk wanda ya zo nan wurin zai iya karanta shi. Ba haka ya kamata a faɗa a ce ana sayarwa da 'ya'yan musulmi irin wannan wanduna da sunan Allah don wulaƙanta sunan Allah, mutum ya sa ya riƙa zama a kai, ya barci a kai, ya shiga ban ɗaki da shi. To kaga akwai hatsari ƙwarai da gaske. Ba haka mu rinka lura dangane da kayayyaki da za mu rinka saya muna sawa, musamman kayayyaki na yayi irin wanda suka shafi zamani, musamman kuma irin wanda suke kamanceceniya da kaya irin na arna. Ya kamata duk mu faɗa da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Da haka duk wanda ya ga irin wannan sai a ƙwace a kona, shi da abin da yake mafi dacewa. Allah ya tsare mu.